Darasi wanda ba mu yi a baya ba. Ni wannan tunanin ma sai yanzu ya zo mu. Mun samu wasu darussa na fa'idanta fiye da abin da muka samu a shekarar da ta gabata. Na san wasu an yi da wasu da dama ana an yi da su wancan shekara. Mun ji hukunce-hukunce akan, mun ji tarihi akan mutane wanda suka gabace mu, Bani Isra'il, a wancan shekara. Mun ji halayyansu, mun kuma ji na masu tsoron Allah, mun ɗauki darussan amfanuwa da za mu ɗauka a wancan shekara. Wannan kuma da ya zo sai Allah ya ƙaddara za mu yi karatu ne akan mene? Hukunce-hukuncen mu'amala na rayuwa da kuma mu'amala na addinin Musulunci. Ya taɓo mana manya-manyan abubuwa kamar haka. Rukunnan Musulunci sai da muka karanta aƙalla guda uku a cikin guda biyar. Mun yi bayani akan, zan iya cewa ma guda huɗu. Mun yi bayani akan azumi. Mun yi bayani akan azumi. Muka yi bayani akan aikin hajji. Muka yi bayani akan sallah. Mun yi bayani masu faɗi akan tauhidi. Ba abin da za mu ce ga Allah sai godiya. A wa'innan maratib, wa'innan arkan da muka samu muka karanta, na san alhamdulillahi da dama an fa'idantu. An fa'idantu kuma an ɗauki darussa wanda yana daga cikin nasarar da muka samu a wannan wata wanda ba zan manta da shi. Na yi farin ciki na kuma yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya sa a karatun da muka yi har ya taɓi zuciyan wasu, har ya taɓa zuciyan wasu, ya sa sun gane ƙila a baya sun yi kuskure, yanzu kuma sun ɗauki matakin gyara. Ba abin da za mu ce ga Allah sai godiya. Ko da wannan aka bar mu a watan Ramadana, mun ci riba. Mun ci riba, ba ni kaɗai ba, har da ku. Da ba don ba ku ba, ba zan zo ba. Da ba ku ba zan zo ba. Haka ni ma, da ba ni za ku zo saboda akwai wasu. Ko ba haka ba? To don haka mun ji bayanai akan waɗannan rukunai masu girma da muhimmanci a cikin addini. Bayan nan muka ji mu'amalat na rayuwa. Muka ji shi mutuwa ba a guje mishi. Mun ji bayani akan mutuwa. Mun ji kissan waɗanda suka guji mutuwa. Mene ya faru da su? Fa amatahumullahu thumma ahyahum. Allah ya kashe su a inda suka gudu, kuma aka rayar da su, suka kuma dawo suka yi abin da suka guda. A cikin karatunmu mun ji bayani akan ƙarfafa imani da sa rai da cewa za ka yi abu in dai Allah ne ya jarabce ka, ya baka umarni kai abu, ko mun rashin son ka da abu, kuma ko baka san fa'idan yin abin nan ba ka yi, idan kai za ka ga nasara. Mun ji bayani akan jarabta na Ubangiji. Mun ji yadda aka jarabci mutanen Annabi Shamun. Mun ji mutanen Annabi Shamun wanda suka nemi a ba su wani jagora wanda zai zame musu sarki a wurin yaƙi da kuma sarki na gaba ɗaya. Aka zaɓa musu, suka ga su bai musu ba. Suka ga su bai musu ba. Wannan kaɗan ne daga cikin halayyarmu. Ganin ai wane bai isa ba, saboda gidansu ba kuɗi ko gidansu ba mulki. Ni kuma gadon mulki na yi uwa da uba gaba da baya. Mun ji abin da Allah ya kimsa a cikin zuciyan shi, ga ilimi ga ƙarfi. Da aka yi abin da aka yi mun gani, kafin a yi yaƙin me ya faru? Mun ga kalan jarabtan da aka yi ma wa'innan mutane. Mun ga amfanin yin haƙuri da wani jarabta. Mun ga amfanin yin haƙuri akan wata jarabta. Daga ƙarshe abin burgewa, da muka tashi rufe karatu, sai Allah ya zaɓe mu a cikin al'umman shi. Ya zaɓe mu. Dama a cikin karatun namu mun ji, ai mu ne waɗanda Allah ya zaɓa. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Tun a farkon karatunmu mu 'yan gata ne. Eh, mu 'yan gata ne. Tun farkon karatunmu sai da Allah ya fara gaya mana, ku fa zaɓaɓɓu ne. Ku fa zaɓaɓɓu ne, an zaɓe ku. Don haka kar mu walaƙanta zaɓin da Allah ya mana a cikin sauran mutanen da suka gabace mu. Ba a yi kamar mu ba.